Sa gane cewa gata ne ma idan suka fito suka yaƙi waɗannan masu ƙaryata littafin hadisan, domin duk wanda ya ƙaryata Bukhari da Muslim da Abu Dawud, to ba zai bar littafin shehunan ka ba, sun ma ƙaryata su zai, ba fa zai bar su ba. Dan wanda ya ƙaryata waɗancan, to da waɗannan ma da dalilin da zai ƙaryata su ba, tunda su abubuwa ne ma na kwanan nan. To haka wanda ya zagi sayyidina Abubakar da Umar da Usman, ba fa zai ƙyale shehunan ka ba. Yanzu ka duba abun mamaki, ka duba wai mutum zai zo saboda yana gaba da Ahlus sunna sai ya dinga jin daɗi in ya ga 'yan tatsina suna sukan ku, suna wa Ahlus sunna raddi ko suna zagin su, sai ya ta tsalle yana jin daɗi. Shi baya kallon addini ake rushe fa. Kai ko da kai ba Ahlus sunna ba ne, ai in ka yarda da hadisan annabi, ai ba za ka so ne zo yana rubuta hadisan manzo Allah ba. To ka kalli wannan janibin mana. Shi wanda yake nuna maka ya kabbarna da mabannata, dama can tarihi aiki ne na ma'abota sunna da bin sunna. Su yan bid'a kan ka taɓa zaton za su tsaya maka kai tsaye su yaƙi ɓanna da mabannata, saboda in za a tafi su ma to akan wannan suke. Yanzu ka kalli duk yan hakikan nan, duka yan hakikan nan, inda za ka je ka ce ku fito mana littafan da kuke karanta ku samu wannan, za ka yi mamaki, za ka littafan da za su fito duk littafan ɗariƙar Tijjaniya ne, duka duka a ciki suke ɗauko waɗannan aƙidun. Wannan Jawahirin Ma'ani cike yake da wannan, cike yake da wannan. In ka ɗau littafin Inyasi, Shehu Ibrahim, duk littafin cike suke da wannan aƙidar. To kana jin yanzu wani wanda yake raƙuwa zuwa ga faira ko yake rawa zai zo yaƙi hakika ne, in ya tsananta sai su ce to ku zo. Ai dan anti yayi wannan kalubalen, ya ce shi ba ma Ahlus sunna ke duk wani ɗan ɗariƙar da yake zagin shi kan wannan, in dai da gaske yana ɗariƙa ka zo mu buga, ni zan kama a littafin Shehu duk wannan gashi na a ciki. Ya faɗa ba ɗaya ba biyu ba. To shi yasa ba za su iya tsayawa su yaƙi abin ba, ba za su iya tsayawa su in kaga sun ɗan motsa sun motsa kai, to irin wannan ne an musu ƙalubale, ko kuma shi mai bid'a ya ɗan taɓa sai su ɗan leko haka su yi mai martani sai su noke. Amma a ɗauki rayuwa a tafi ana yaƙar waɗannan abubuwa ba za su iya ba. In ba haka ba taɓewa mutum ya zo yana yaban irin waɗannan wai saboda suna zagin Ahlus sunna. Ai hadisan da ke Bukhari da wanda suke Muslim da wanda suke Abu Dawud da wanda suke Tirmidhi, littafan duka hadisai gaba ɗaya ai na duka musulmi ne gaba ɗaya. Duka malamai na musulunci da su suke amfani. Da haka idan wani yanzu ya zo rushe Bukhari ya rushe Muslim, ba wai mu kaɗai Ahlus sunna ya taɓa ba, addinin Allah ya taɓa gaba ɗaya. To in kana faɗa da mutu wani ɓangare ta nan da ka sani kai ma ya shafe ka in kana da hankali. To amma saboda abin ba hankali ake cikin ba ilimi ba, sai ka ji wai har mutum yana cewa wai gwara suwa ne, gwara na haɗa kai da Shi'a ko na haɗa kai da 'yan tatsi ne da 'yan bi Ahlus sunna. Su waɗancan addinin gaba ɗaya suke rugujewa. Yanzu za ka iya zama da mutum a ce sai jana Abubakar ya ce la'anatullahi alai, a ce Umar ya ce la'anatullahi alai, a faɗi na Aisha ya zage ta, a faɗi sai jana Usman ya zage shi, amma ka yadda za ka zauna da shi saboda ya ma da'awa ta ƙarya cewa yana son Sayyidina Aliyu, yana son Nana Fatima, yana son Alhassan, sai ka ce wai za ka iya zama da shi. To wani addini za ka yi ana zagin waɗannan? Amma da zai zagi shehin ko kuma za ku yi faɗa. Yanzu sai ka ji mai wannan aƙida ya ce ai ba zai iya zama da wanda yake zagin Shehu Tijjani ba, amma zai zauna da wanda yake zagin Sayyidina Abubakar da Umar. To kaga ta nan za gane ba addini suke wa abun ba. Shi yasa za ga ɓannar sai ta tafiya, in an taso za a yi yaƙi kuma to su kuma da su za a yi ta fama, su za a yi ta fama. Ba sa gane cewa gata ne ma idan suka fito suka yaƙi waɗannan masu ƙaryata littafin hadisan, domin duk wanda ya ƙaryata Bukhari da Muslim da Abu Dawud, to ba zai bar littafin shehunan ka ba, sun ma ƙaryata su zai, ba fa zai bar su ba. Dan wanda ya ƙaryata waɗancan, to da waɗannan ma da dalilin da zai ƙaryata su ba, tunda su abubuwa ne ma na kwanan nan. To haka wanda ya zagi sayyidina Abubakar da Umar da Usman, ba fa zai ƙyale shehunan ka ba. Yanzu muna ga sayyidina Abubakar da Umar da manzo Allah suka rayu, shi kuma shehun da ke takama da shi wani duka yanzu haihuwar shi bai da mutuwarsa da rayuwar shi duka bai shekara 200 ba. To wanda ya zagi sayyidina Abubakar da Umar wa zai ƙyale? To duk ba sa gane wannan, sai su ɗauka cewa a'a tunda dai mu muna faɗa da ku, ai kurin da ku zami. Da haka duk wanda zai zama zai soke ku, to mu ya zo mu tafi duk irin dattin shi da kazantar shi. Shi yasa dole a musulunci dole akwai alwala'u wal bara, dole akwai soyayya da ƙiyayya. Ka so mai son Allah da manzon Allah, ka ƙi mai ƙin Allah da manzon Allah, kowaye. Shine kurin abin da musulunci koya. Sai dai kowa gwargwadon yadda laifin sai yake, gwargwadon yadda za ka yi mai wala'i da bara'i. Shine abin da muke ta karanta ana.
Gaida Sayyidina Umar wannan mutumin ukuba saboda wannan ra'ayi na shi da ya sani.